Alo. Kalau? Ke dai yi shiru, zan zo. Ke dai iya nan a cikin gida a zaune, ya ƙi fita gaba ɗaya, ban san me ya faru ba. Wallahi ke dai haƙurin, zan fidda shi daga gidan nan, ko da wata shari zan fidda shi daga cikin gidan nan yanzu yanzu nan, kuma zan zo miki to. Shikenan, sai mun gamu. Kai Mahjub, Mahjub, kai Mahjub, tashi man, me haka? Bacci har yanzu wannan lokacin? Haba. Kan san ƙarfe nawa kana kwance kana bacci har yanzu? Haba dai.
Allah kin bani tsoro, Rafiya.
Tsoron me na baka? Sa'a 8 kana kwance, ba za ka tashi ka tafi aiki ba? Haba.
Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Me kake tsumai har yanzu hakan nan?
Wallahi Rafiya, ni gani nake kawa ba zan iya tafiya aiki ba.
Da ba za ka iya tafiya aiki ba, dole ka tashi ka tafi.
Jikin nan na ji nake kawa ba nawa ba, ba da lafiya, ba da lafiya nake ji.
To kai kana ji baka da lafiya, kwanciya za ka yi ko tashi za ka yi ka je ka nemi magani, ka tafi mustashfa ka yi fuhusat, ka je ka sa abin da yake sa. An rugat ɗin nema a can a raggada ka, ba nan za ka zo ka kwance min a gida ba. Ka tashi ka tafi aiki, ka je can mustashfa ka je ka samu ilaji. Amma kana kwanciya nan, ina lafiya za ta same ka? Ba lafiyar da za ka samu, gara ma ka tashi ka tafi. Haba.
To hakan za a yi.
Eh.
Dan ma na kalli wallahi jikin nan na ya ƙiya.
Gara ka tashi ka tafi.
Eh to.
Dan kan san zama bai yayi.
Ni na baki kuɗin masarif?
A ba abun da ka ba.
Ban baki ba? Shi fa yau fa ya haƙuri fa al'amarin nan. Wannan duk zan ɗauke su na muwasara.
Me wannan?
Subumiya ce.
Haba ƙaƙa subumiya. Kullum ana ba da alfi, yau rashin mutuncin ma har ka ɗau subumiya ka bani, Mahjub.
To ke ƴar uwa, haka aka ce miki kullum Juma'a ce?
Haba, Subumiya kullum Juma'a ce, haba subumiya me za ta yau dai ba cin nama a gidan nan, ga yau abin da za ta dan a ci dai wannan adas ne mai abin da aka samu ci dai cin nama kuma ka tashi ka tafi.
To shikenan. Ni dai duk abin da zaki yi, kada ki zauna dai da yunwa.
Dai ka tashi ka tafi ni dai.
To, na tafi.
To, Allah ya kai ka lafiya. Kai wannan ƙawataccen mijin da kyar da kyar ka tashi ka fita, to tun kan ya litsa ni ma bari ni na tashi na fita na je. Kai Me haka kuma?
Tafiya ne kuma na ji jikin na da yake ya ƙiya.
Haba, jikinka ya ƙiya kuma sai ka komo min gida ka kwanta? A wallahi aikin nan ba zai yi ba. Kaka za ka zo ka kwanta mu a gida, kowa duk mazan unguwa suna fita suna zuwa aiki, sai kai za ka zo ka mun kwanci a gida, ba za ka zo.
To ya na iya da raina?
Kai ba ka da lafiya, ka je mustashfa, in kuran gadar kama za a ci a jihar gadar ka ba cikin gidan nan ba.
Dan Allah da Annabi.
Ba za ka shigo ba, koma da inda ka zo.
Ke dan Allah yanzu.
Ba za ka shigo na ce ma Ni ban sani ba, amma ba za
Me ne kike so ki mana haka? Ke ki tambayi lafiya ta me ya same ni, me wannan kuma kin
Wallahi kai ta shafa, ni ba ruwana, ba za ka zo ka kwanta ma a gida ba. Duk maza suna zuwa aiki, ka zo ka mun kwanci a gida, ba ka isa ba, koma.
Dan Allah da Annabi ma kike so ki
Ni ba za ka shigo min gida ba, ni ce maka ka wuce.
So kike he dukan makota suna kallon mu?
Kai ka jiyo, ni ba ruwa.
Wallahi rashin mutuncin naki yayi yawa.
Ko dai me za ka ci?
Ni gaban da lafiya, na tafi ban samu aiki ba. Na ce in zo in kwanta in huta, kuma ki ce ba zan shiga gidan ba. Dan
Ba za ka shiga ba na ce ma, ba ni ba rashin lafiyar ka, ka wuce ka tafi inda zaka, ba za ka zo ka mun kwanci a gida ba. Haba, yaya haka? Ka tafi inda zaka, amma cikin gidan nan ba za ka shiga ba.
Wallahi rashin mutuncin naki yawa. Ni yanzu wannan zancen Wannan zance akwai makarkashiya a cikin shi, ni mai gari zan je in gwada.
A je na ce duk abin da zaka ce ka je ka Ko dai wa zaka je ka faɗa wa? Ko dai wa ka je ka faɗa wa?
Eh, mai gari zan je in gwada.
A je dai na ce cikin gidan nan ne dai ba za a shigo ba na ce. Haba, kaka za ka mun haka? Maza duk suna zuwa aiki, kai ka zo ka mun rigiriji a gida, baka isa ba. Tafi inda ma za ka, kai ka ji wannan kai ta shafa, ni ba ruwa na dan.
Wallahi wannan cin mutunci ne da gidana a ce ba za ta bani in shiga ba. To wannan akwai abin da yake kasance tare da ita. Dan dai ba ta taba mun irin wannan harkar ba, a ce wani ba zan shiga gidana ba, muhimmi ne duk inda zan tafi in tafi. Anya ko mata nan kai, amma an ce mutum kada ya zargin uwar iyalin shi.
Kai kana nan ma a nan kana nan kana ta wani surutu ko? Haba, to yau dai ko me za ka yi cikin gidan nan dai baka shigowa, ka ƙari zaman ka nan bushiya ma kayan kage aka yi, ka zauna nan cikin gidan nan baka shigowa.
To.
Zauna a nan.
Shikenan. Eh, ai dan na san gidanku ne da haka kika saka min ido akan shi. Ka gani ba ka auri mace ba, idan baka da abun hannu ta wulakanta ka, ta tozarta ka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya kalau abokina.
Lafiya lau.
Kalau wallahi.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Me yasa dai kai kake zaune a nan gurin?
Wallahi abokina, uwar tuwo. Da safe na tashi na ji jikin nan na ba kabar kabar dai, na ji kai kuma ban da lafiya. Na ce mata ban da lafiya, na bata kuɗi na fa har su miya na bata ta maido su. Ita sun yi kaɗan mene na ban mata su dai haka nan. Biyo ba za a ci nama ba, duk dai na yi haƙuri na fita. To na tafi mogaf, sai na ji jikin na zazzaɓi ka ya sauko ma gaba ɗaya. Ba da in zo gida a mun nan a ɗan samu wani ɗan ruwan zafi da ɗan sauransu. To gidan ma kaga ta hana ni na shiga.
Gabaki ɗaya ma?
Gabaki ɗaya ma.
Kai. Ba za ka shiga gidan ba?
Ba zan, Gidana ne ta hana ni na shige shi.
Gidanka ne? Gidanka ba za ka shiga ba?
Eh, to kuma ba na mutum yayi zargin iyalin shi ba, ka san zargi an ce haramun.
A wannan zancen da walaki goro a miya. Yaya gidanka ba sai dai
Wallahi hana ni ta shiga ciki. Har leƙuwa ma ta yanzu.
Ka dara ta zama mana to mana.
Har leƙuwa ta yi ta ce wai sai dai in ini a nan ba zan shiga gidan ba. Ka san wannan zance akwai makarkashiya a cikin shi.
Kuma kai haƙuri ka zauna.
Ya na iya, ni yanzu abin ne ke damuna, na ce zan tafi yau mai gari, kuma he gashi Allah ya kawo ka. Kai yanzu
Matan ne ma sai ka rasa.
Me ya kamata a yi?
Ake a ci?
Babu komai. Ni ita kaɗai na bari, ita kaɗai na bari gidan nan bas Ta hana ni na shiga.
Kuma ba za ka shiga gidan. Kai, amma wannan sha'anin dai.
Ni wallahi cutar ma har ta saki jikina ma.
A'a, wannan dole za
Eh, ta saki jikina cutar ma wallahi.
Cutar za ta fita daga jikinka. Amma kuma a yi ta haƙuri.
To ni yanzu me ya kamata ne?
A kamata a yi bas kawai ka yi bincike ka duba ga me ya faru ba.
To shi an hana ni na shiga gidan.
Ruwa ba ya tsami shi kai.
Eh, to an hana ni na shiga gidan. Kawai dai.
Ba ba yau ai ko gobe da jibi shi gobe da.
Ni dai yanzu kawai abin da za a yi, ka raka ni mu tai gidan mai gari.
Kuma ka ce mishi me? Ka ce an hana ka shiga gidan?
A to ya na iya to
Wallahi.
Abokina to ka san al'amarin ne.
Ka ce an hana ka shiga gidan?
To me zan ce? Yanzu in na biye ta buga in buga zan yi. Duk matar da kaga tana tsaye gaban miji tana wani hurji tana wani gwada kanta ta isa, za ta iya buga in buga da kai. To ni kuma da ai wannan gwanda ayi salum alum.
To kai ka sake wata mana.
Eh?
Ka sake wata mana. Idan ta hana yanzu da gida biyu gare ka, kaga ba za ta hana ka ba shiga. In ta hana ka nan za ka iya shiga can ka laɓe.
Wallahi akwai magana ka, Allah akwai magana ka.
Zancen banza, tun da kai kana ka kuɗi kana zuwa kana nemowa. Dan da baka da lafiya ma in ka zo zaka huta, a ina zaka huta? A asibiti zaka je ka kwana ka huta?
Ina kaza idan ka bata abinci ta ci ta goge baki.
Kuma ta yi kashi a wajen.
Eh, haka take.
Ka sake wata mana.
In ba ta kuɗi, in ƙara ba ta, in ba ta, in ƙara ba ta. A ce kullum ina ba da kuɗin cefane, a ce wannan kuɗin ba zai tattara wani kayan da zai ce mu mako ba na wani tsan wata.
In ka je wajen mai gari ca zai kai haƙuri, gobe ma.
To ai kaji.
Gobe ma haka ne in ka zo.
Jibi ma haka ne.
Jibi ma haka ne. Kullum ca za ka yi haƙuri. Gata kai haƙuri.
Kai, gidan suwa ne na ji an ce akwai, tsaya, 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 gidan suwa ne na ji akwai bazawara?
An riga an riga. Ga su nan.
Kalas.
A gidan makwatan mu ma akwai wata.
Wallahi Allah, Allah, wallahi shikenan.
Gidan makwatan mu ma akwai wata.
Yanzu daga nan kafa Allah can za mu tafi.
Wallahi ka sake. Arha banza. Kaje kayan bako.
Nema suke, kaga Aisha ta yi wahala, masara sun yi wahala, masari sun yi wahala.
To kuma ka
Har a bata masari tana yi.
Wai an barka a rana ba za ka shiga gida ba.
Shikenan, daga nan. Kai, ni gawa ma zan sai abokina, tsaya mu tafi tare. Da tare za mu tafi, ina za ka bar ni?
Kai, wannan jarababben mutumin, kai, la ilaha illal jaraba haka. Kai, ni dai na rasa ma abin da zai ya ishen ya da mutumin nan. Tafiyan mata kiwa gaba ɗaya, na rasa ma abin da zai, amma bari bari ma ni na doka mata. Alo, kaka, gani nan zuwa, kaka, na kusa isowa. Hawa ke ko. Wannan jarababben iyanan tun safe ya makale min a cikin gida, ki ce min wai na taho. Ke dai tafiyan na dan ki tafi ke kaɗai. Dan ba iya tafiya zai kin ga ƙara ƙarama yana zaune a ƙofa ya makale ya ki tafiya ko ina. Ke dai dan ki haƙuri ki tafi ke kaɗai. To Allah sa mu dace kuma a gaba ni da ke. To shikenan. To, ya mun gamu. Kai, shi dai duk ya bi ya ɓata min rai shi wannan shirin ma da nai na tafiya, gara ma na je na cire shi.
No, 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 no.